Ta'ala muna tare da hadithin Abu Huraira radiyallahu an. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nara rawahu Abu Dawud. Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin, bai halatta ga musulmi ba, mana haramun kenan. Yan ce bai halatta ba, kama a ce maka haramun ne kai tsaye. An yahjura akhahu fawqa thalathin, a ce musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwan shi musulmi fiye da kwana 3, wannan haram. Amma an baka zuwa kwana 3, kamar da ya faru a kisan Abdullahi ibn Amr ibn al-As da ya ce Anas ibn Malik ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai shigo, sai ga wani sahabi ya alwala, gemun shi yana daga ruwa ya makala silifas ɗin shi. Rana ta biyu ma, rana ta uku ma, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce sai na bi wannan mutum ga me yake yi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai bishara da aljanna. To dai je yake gaya mai cewa ai akwai wani abu ne tsakanin shi da mahaifin shi, kuma ya rantse da Allah ba zai shiga gurin baban ba har kwanaki 3. Ya yi wannan ne dai kawai dan dai mutumin ya bashi mafaka. Kaga kwana nawa? 3 kenan, ba a gaba fiye da kwana 3. Amma mu a gurinmu wani ma zai ce shi ahlus sunna ne ko shi ne ma original ahlus sunna, to amma ya yi gaba da ɗan uwan shi shekara 1, wani shekara 10, wani shekara 20, wani ma shekara 30, wai yana gaba da ɗan uwan shi saboda ya saba mai guri kaza da guri kaza. To kaga wannan haram, haram. La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, bai halatta ba mutum ya ƙaurace ma ɗan uwan shi fiye da kwanaki 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman hajara fawqa thalathin, duk wanda ya ƙaurace fiye da kwanaki 3, famata, sai Allah ya kaddarta ya mutu, to dakhala nara, ya shiga wuta, an gama. To kaga kenan abubuwan da yake faruwa tsakankaninmu, to lalle mu ji tsoron Allah, mu ɗauki matakai kaman haka. Matakin farko, mi haƙuri. In kai haƙuri ya wuce. Ka ɗauki afuwa, in kai afuwa ya wuce. Sannan ka ɗauki ɗabi'ar as-safhu wal ya'fu. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya ma Abubakar, wal ya'fu wal yasfahu. Inda za mu ɗauki wannan ɗabi'u guda biyu, ɗabi'ar afu shine to forgive, as-safhu to forget. To kagan ka mance ka yafe, khalas, an gama kenan. Kar ma a zo a tayar da abin da yake na baya. Sannan kuma mu ji tsoron Allah, sannan mu yi sulhu tsakankani, shi kenan an gama. Kamun abu kaza ban ji daɗi ba, to ka yi haƙuri ka yafe min, an gama. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.